Lamunta da shi ba, kuma ga bukatunmu. A gaggauta kamo waɗannan jami'an bijilantan da duk wani mai hannu, duka mutanen da suka taka rawa a wajen kashe waɗannan mutanen, a fito da su, a bayyana sunayensu ko mu gansu a fili. Na biyu, a samar da kotu ta musamman wanda zai tuhume su da kisan gilla kuma a yanke musu hukunci nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan su iyalan waɗanda aka kashe, gwamnati ta tabbatar ta biya su cikakkiyar diya, sannan ta ba su haƙuri a hukumance. Gwamnati ita kuma ta tabbatar ta saka jami'an tsaro a duk garuruwan da mutanen mu na arewa suke bi suke wucewa daga kudu domin tabbatar da tsaron rayukansu da dukiyoyinsu da kuma kiyaye faruwar irin waɗannan abubuwa da suke yawan faruwa a waɗannan tituna. Bugu da ƙari, a samar da doka mai tsauri akan duk mutanen da suke ɗaukar hukunci a hannunsu, wato mob action kenan. Haka zalika gwamnati ta jagoranci samar da kwamiti na musamman wanda zai ringa bibiyar wannan abin tun daga farko har ƙarshe ba tare da an shashantar da shi ba ko an yi Najeriyanci a ciki, shikenan magana ta wuce. Muna buƙatar adalci kuma muna buƙatar zaman lafiya. Sannan ku kuma jama'a, duk da cewa abin da suka yi abu ne na rashin imani da rashin mutunci da rashin ka'ida, babu wani addini, babu wata al'ada da ta lamunta da shi, ta aminta da shi. Mu ma bai kamata mu irin wani abu, saboda a cikin addininmu da al'adunmu ba inda ya ce ka ɗauki hukunci a hannunka, kuma wannan sai dai ya ƙara ta'azzara rashin lafiya, rashin tsaro da rashin zaman lafiya. Sanata Barau Jibril, Malam Nuhu Ribadu, mun ga irin rawar da kuke takawa wajen kare mutumin Kutulumbu, to shi ma wannan bari mu ga wace irin rawa za ku iya takawa a kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummanmu muna cikin wani yanayi na alhini. Da farko kafin komai za mu jazanta wa dukkanin al'umman musulmi baki ɗaya da dukkanin kuma wanda suke da kishi na insaniya, humanity baki ɗaya, musamman jama'a mu na arewa. Irin wannan bidiyo da muke gani da abubuwa marasa kyan gani na kisan gilla da aka yi wa 'yan uwanmu a yankin Edo State, yanki na kudancin Najeriya, wannan al'amari ne mai mugunta da hankali. Al'amari ne wanda ɗan adam ba zai yi shi ba sai dai wanda yake da zuciya irin na dabbobi. Ya Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu, Allah ka ba wa iyalansu haƙuri, Allah ka tsaida wannan al'amarin haka, Allah ka bi musu kadi, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin, Allah ka ɗauka mana mataki akan wannan lamarin. A alal haƙiƙa ina da saƙo ne musamman da gaggawa zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan saƙonmu na farko shine mu yi godiya wa dukkanin al'ummar musulmi, musamman wanda suka tsaya cikin hidiman tafasir da muka gabatar na wannan watan Ramadan da wajen Najeriya da cikin Najeriya, da wanda suka halarci wannan karatuttuka tun daga ranar da muka fara har zuwa lokacin da muka kare, da wanda suka nashara abin wajen ɗaukan shi daga yanda yake zuwa ga talabijin da kuma rediyo da kuma saha na midiya baki ɗaya. Sannan kuma al'ummar musulmi su sani alheri bai kare ba domin watan Ramadan ya kare, domin yanzu muna ta jimami na rabuwa da watan Ramadan. Shi ubangijin da muke bauta masa kullum yana nan, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana gaya mana a cikin Alkur'ani, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Ubangiji ya ce ko da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kawo addinin musulunci ya bar duniya, to addinin nan tana nan a yanda take, domin wa Allah ake shi, kuma Allah nan yana nan hayyun ne la ya mutu. To balle watan Ramadana dan ta zo ta tafi, musulmi ya daina yin aiki na alkhairi, wannan kuskure ne. Sayyidina Abubakar yana faɗa bayan rasuwan manzon Allah, lokacin da wasu suka fara radda suna cewa to ai yanzu ba abin da dace da addini tunda ba annabi Muhammad. Yace man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Idan dai wa'annan kalmomin za mu na jin su akan wato wujudiyar rayuwar zatin manzon Allah a cikin mu, a ce in ya bar duniya wannan ba zai sa a tsaye da musulunci ba. To yaya za mu yi idan an ce watan Ramadana ne ta zo ta tafi, sai kowa ya koma kan shagalinsa na munanan ayyuka da saɓan Allah da makamantansu? Lallai abin da ake buƙata watan Ramadana ya zamto ya canza mu alkhairan da muka saba yi a ciki na infaki, ciyarwa da kame kai da kame baki da taimakon juna, ya zama muna yin su a sauran watannin har zuwa wata watan Ramadana ta zo. Wannan yake nuna cewa mun ɗauki darasi daga cikin alkhairin da Allah yake nufi. Domin Allah yana gaya mana cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ubangiji ya ce mun wajabta muku watan Ramadana ya kuma su imani, Haka wanda suka gabace ku mun wajabta musu. Amma dalilin wajabta watan Ramadana ba wani dalili ba ne, shine kawai ku samu tsoron Allah. To wannan tsoron Allah da ake nufi to ba wai na wani lokaci ba ne ko na iya watan, a'a, a watan ake koya, bayan watan kuma sai a ɗabbaka shi. Allah ya ba mu ikon yi, kuma Allah ya karɓi dukkanin ayyukan alkhairi da muka yi, duk ibadunmu Allah ya amsa mana, Allah ya kai mu na wani shekaran baki ɗaya cikin ƙoshin lafiya da imani, albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sako na biyu game da bidiyon da ake yaɗawa na irin cin mutuncin al'ummanmu da aka yi da kisan ta'addanci, kisan gilla da aka yi a yankin kudu. Wani abu ne mai ɗaga hankali ga dukkanin mutum mai imani, ko da ba ma musulmi ba ne, ya ga yadda ake yin kisa na tozarci, kisa na wulakanci. Wannan yana ishara da abubuwa masu haɗari da yawa ga al'umman musulmi, yana ishara ga abubuwa masu haɗari ga yawa ga al'umman Najeriya baki ɗaya. Abu na farko da za mu duba shine wannan gwamnatin da take ci shine gwamnati ne wanda muka ɗaura ta da sunan Muslim Muslim, wanda an yi amfani da propaganda da sunan cewa musulmi musulmi musulmi. Amma ƙarƙashin gwamnatin da ake cewa ta musulmi musulmi, ya zamto ake yin kisa wa musulmi irin wannan kisan gilla. Wannan yake nuna mana cewa lallai akwai kusakurai da aka yi wajen amfani da irin wannan propaganda. A lokacin da Kiristoci suka yi amfani da Kiristan Kiristan, suka yi amfani da Labour Party, wasu kuma daga cikin musulmai su ma suka yi amfani da Muslim Muslim, suka yi amfani da APC. Wanda wannan mun kula da mu ga tactics ne kawai na siyasa. Domin idan ba tactics ba ne na siyasa, yau ba shi an zo an ɗaura Muslim Muslim a cikin mulki, ana ce Muslim Muslim, Muslim Muslim ticket. Amma idan mutum ya lura, za ka ga wanda suke da ƙarfi a cikin wannan tafiyan da sunan Muslim Muslim ticket, da yawan su ma ba musulmai ba ne. Kuma abin da zai baka mamaki, bayan kasancewar su ma da yawa ba musulmai ba ne, wanda suka ba da himma a cikin tafiyan musamman na arewa, wanda ake ganin da su taimaki al'umma ko za su jajirce wajen su kawo canji, ga baki ɗaya sai aka sara hannayensu, sai kalilan kaɗan daga cikinsu ne aka ba su dama su ba da wani ƙoƙari a cikin wannan gwamnatin. Wanda har gobe muna kira ga wannan gwamnatin game da wannan kuskuren da aka yi, kuma muna kira ga al'umma irin wannan propagandan ya zamto mun ɗauki darasi a cikinsa. Idan yau an ce Muslim Muslim, duk wanda fa yake Kirista ya fa san cewa ba Muslim Muslim ba ne, ba iya musulmai ne suka zaɓi wannan gwamnatin ba. Amma sai kuma suna cewa ai musulmai ne suka yi wannan abin, alhalin ba musulmai ba ne kawai suke ruling ɗin gwamnatin. Hasali wanda ma suka fi jin daɗi ma da yawa ma ba ma musulman ba ne. To amma sai ya zamto duk laifin da wasu suka yi da sunan musulunci sai a rabta wa musulmi, wanda wannan Allah ya sani wannan abun ko da a ce mu mun kira a farko, to muna ƙara faɗa wa mutane da babban murya, kuskure ne mafi girma da al'umma suka ɗauka na amfani da propagandan addini. Shugabanci bai buƙatan wai sai musulmi ko sai kirista. Shugabanci yana buƙatan adali ne. Shugabanci yana buƙatan mutum ne nagari. Shugabanci yana buƙatan haɗa kan al'umma ne da ciyar da ƙasa gaba. Imma ya zo ta hannun kirista, imma ya zo ta hannun musulmi. Amma mun fi kyautata zaton cewa musulmi zai mana adalci, yi wa kuma kirista adalci, domin addinin mu na karantar da adalci. To amma kuma sai ya zamto muna ganin abubuwa wanda lallai akwai buƙatan gwamnati ta buɗe ƙofa domin shigar da shawari. Labarin da ake gani da bidiyoyin da muke gani na ban tsoro, wanda har yanzu ba mu ma san adadin mutum nawa aka kashe a wannan yankin ba. A tara musulmi kawai ba don wani abu ne, su 'yan arewa ne, a ci zarafinsu kuma a yi bidiyo a yada. Wannan dalilin in mutum ya duba za ka gane cewa da manufa aka yi wannan abu. Wannan kisan ba a yi shi haka kawai ba, wani tsari ne wanda ake da nufin isarwa wa duniya. Na farko abin da ake so shine idan mutum ya kula sosai zai gane cewa ana so abin yayi trending ne, a nuna yadda ake tozarta mutane, ta yadda mu ta nan yankin arewa ma za mu amsa ya zamto an koma yaƙi tsakanin musulmi da kirista ko arewa da kudu. Wanda wannan al'amarin shi kansa ba alkhairi ba ne ga al'umma baki ɗaya. Idan har aka ce duk wanda yake kudu sai ya zama kirista, to fa mu ma na arewa da ya ce duk wanda yake arewa dole ya zama musulmi. Idan mun fahimci wannan abin, abu ne wanda ya kamata a yi tunani mai zurfin gaske. Muna kira ga al'umma kada wani ya ɗauki mataki a hannunsa, domin wanda suka kashe mana mutane a Edo ba kuma su ne fa a Kano ba, ba su ne a Bauchi ba, ba su ne a Maiduguri ba, ba su ne a Jos ba, ba su ne a Katsina ba, ba su ba ne a Zaria, ba su ba ne a Kaduna. Ashe yana da kyau mu yi tunani mai zurfin gaske.
Mu dai abin da muke kira na mafi girma shine wannan abin zalunci ne, ta'addanci ne, kuma sakaci ne na gwamnati. Muna kira ga gwamnati, har yanzu ita take da fawa, ita take da iko, ita take da iko ta faɗi abin da ta ga dama kuma ta yi hukuncin abin da ta ga dama. Ta yi gaggawan tarsasa wannan gwamnatin na Edo State wajen su fitar da adadin mutanen da aka kashe, kuma a san su wane ne aka yi musu wannan kisan gilla, sannan kuma su waye wanda suka yi wannan kisan. Dole a ɗauki mataki a kansu, a kuma hukunta su daidai da abin da suka yi, yanda suka yi shi alanan, suka bayyana wa duniya cewa rai na ɗan arewa, rai na musulmi bai musu komai ba, banza ne. To a nuna cewa lallai wannan abun ba haka ba ne, don shi ne kaɗai dalilin da zai tackling ɗin wannan abun. Amma idan aka bar wannan abun ya tafi haka kawai, to an ba da ƙofa ma wasu suma daga wannan yankin kuma kar a zarge su ta yadda za su tashi su yi irin makamancin wannan abun, kuma zai zanto laifi ya ɗauri ne ga wanda suke da ikon su dakatar da wannan abun, su daƙile ta sun yanzu suka bar ta tafi. Muna kira ga gwamnatin Edo State da babban murya, muna kira ga shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu da kuma duk wanda abin ya shafa su yi abin da ya kamata wajen su kawo tsaro a cikin wannan al'amarin, su yi magana ta muryar da ya dace, kuma a ɗauki matakin da za a bayyana kamar yadda suke ƙona mutum, a ɗauko mutum a wulbaro ana buga mutum, ana fasa kansa, ana cinna mai wuta. Wani yana nan bai yi komai ba, innocent, ba abin da ya yi, a bi shi ya shiga kwalbet yana kuka, yana ɗaga hannu, yana roƙo, ana buga kansa, ana fasawa, kuma a kai shi har wuta a je a ƙona shi. Wannan lamarin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da za mu ce sai dai mu kira ga gwamnati, lallai wannan al'amarin barin haka ya tafi, to su sani cewa akwai mummunan shiri ga wanda suke da manufa wannan. Tsoron da muke kada ya zamto 'yan siyasa, yanda kwanaki aka yi amfani da Muslim Muslim, da yawa malamai suka shiga suka yi abin da sunan addini, fastoci suka yi abin da sunan addini, bayan mun san cewa Muslim Muslim ba gwamnatin musulunci ba ne. Akwai kiristoci da dama wanda sun zaɓi Tinubu, kuma wannan babu kokonto a ciki. Labour Party ba gwamnatin Kirista ba ne, akwai wasu ma musulmai ne sun yi amfani da wannan daman, amma majority ne ya zamto an yi amfani da sunan musulmi. Dole musulmi ya amfani ya tashi ya nuna kwalitinsa, kuma mun yi hakan an tabbatar. To dole a yi tackling ɗin wannan abin, a dakatar da wannan abin ta hanyar ɗaukan mataki, don kada a ba ma wasu 'yan siyasar dama su kunna mana rikicin addini a cikin yankunan mu baki ɗaya. Lallai al'umma har yanzu muna da daman mu zaɓa ƙuri'a, mu zaɓi shugaban da muke so. Kada ya zamto mun yi rauni don mun gwada ba mu dace ba, mun gwada ba mu dace ba. To mu kira ma wanda suke kai domin su gyara. Idan gyara ya ƙi, to muna da daman da har gobe za mu tashi mu sake zuwa mu casting vote, mu je mu dangwala wa kanmu zaɓe. Muna kira ga al'umma, ba ta hanyar fitina ake dakatar da shugabanci ba, a'a, ta hanyar zaman lafiya ne da lumana, ta yanda aka bi ta nan ake ƙara bi. Muna kuma kai wannan kokenmu zuwa ga shugaban ƙasa. Idan ya ji kokenmu, wannan abu ne wanda za mu yi farin ciki da shi, kuma za mu yi murna da haka, kuma za mu ƙara tabbatar da cewa lallai ana neman zaman lafiya ga al'ummarmu. Amma ba za mu zauna kara zube ba. Musulunci bai yadda cewa ka je ka yi tsokana ba. Wannan muna kira ga al'umma haramun ne. Amma musulunci bai yadda da tumasanci da jahilci da wauta kuma da rashin hankali ba. Saka lallai muna ƙara wannan kiran ga babban murya, a yi mana abin da ya dace. Dukkanin 'yan siyasanmu na arewa su tashi su bi ta hanyar da ya kamata, lauyoyinmu su bi ta hanyar da ya kamata, gwamnoninmu su bi ta hanyar da ya kamata. Amma idan al'ummarmu ta zamto ba ta da mai faɗa a ji, to zai zamto kowa ma yana yin abin da ya ga dama ne. Wannan ko ba haka muke fata ba. Lallai a biya diyyan wa'innan mutanen da aka kashe. Abu na farko wanda mu muke buƙata yanzu amana daga arewa, wakilanmu na majalisa su ɗauki wannan abin a matsayin abu ne mai matukan tsatsauran abu ne, domin an fara ne ba mu san ina za a sake yi ba. Wannan abin an mana irin wannan cin kashin a wasu yankunan na arewa ma. To ya kamata yanzu abin ya yi nisa, to an fara ba mu san iya ina zai tsaya ba. To duk wakilanmu na majalisa su yi ƙoƙari a yi doka mai tsauri akan duk wanda aka kama shi da irin wannan abin, to tabbas a hukunta shi take, imma a hukunce hukuma a ba su daman harbi akan wannan duk wanda aka kama sun yi wannan abin, a bi wannan eriyan a hukunta duk wanda suke wannan wajen. Na farko kenan. Na biyu, su wannan tunda mai ruwa ya yi riga ya faru, a tabbatar mana suwa aka yi ma wannan abin, adadin mutum nawa aka kashe. Sannan na uku, wa'inda aka yi musu wannan abin, lallai a tabbatar da an musu adalci ta yadda za a tabbatar da An ba da diyyan kisan nan kar ya tafi a banza. Domin ita kanta gwamnatin garin in ta gane da ta ba da diyya, to za ta ɗauki matakan tsaro don kare rayuka, kar wasu su sake ɓata gari su kashe wasu a sake ce ta ba da kuɗi. Sannan abu na huɗu, dukkanin wani waje da aka san cewa nan Najeriya ne, to ɗan Najeriya yana da 'yancin ya je ya rayu, ko musulmi ko kirista ko ɗan arewa ko ɗan kudu. To a ba mu tsaro wanda zai zamto kowa zai samu wato nutsuwa da kuma wato kwanciyar hankali. Muna kira ga manyan mu baki ɗaya, ya kamata su kula da wannan abun. Kada kowa ya tafi damuwa da fati, damuwa da ɓangare, damuwa da yanki, su haɗa kai hatta da kiristan mu wanda suke shugabanni, da kiristan mu wanda suke arewa, da kuma shugabannin musulmi da suke arewa, su saka ido da wanda suke cikin gwamnati ma da wanda ba su gwamnati. Abu ne ya zama muku na wajibi a nan a ga kun haɗa kai don kishin yankinku da kishin al'ummanku, ta yadda za a nema al'umman mafita, a nema al'umman mu wato mafaka. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kiyaye wanda suka mutu, Allah ya ji kansu. Mu kuma Allah subhanahu wataala ka kiyaye mu, ka tsare mu, ka gyara ƙasar mu Najeriya, ka zaunar da mu lafiya. Shugabannin mu Allah ka shirye su, mu ma Allah ka yafe mana. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan Alqur'ani. Wannan wata mai albarka, wata mai alfarma na watan Ramadana, Allah muna tawassuli da shi da dukkanin ayyukan bayi. Allah subhanahu wataala ka mana mafita a Najeriya, ka zaunar da mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi.